Sai qati'ur rahim, shi kuma wannan mai yanke zumunta da 'yan uwan shi, ya zama kwamishina ko minista.
Ahmad Abubakar Gumi malamin addinin Musulunci ne, masani kuma tsohon jami'in soja mai muƙamin kaftin a rundunar sojojin Najeriya. Ya zama baku tarihin rayuwarsa da abubuwa da dama da baku sani game da shi ba. Ku yi mu cikin bidiyon nan don ku sani. A halin yanzu dai shine mufti kuma mufassir a babban masallacin Sultan Bello da ke Kaduna. Amma kafin kawo wannan matsayin, waye shi, mai labarin rayuwarsa tun daga ɗan yaro da kuma zurfin karatunsa? Ku bi mu don ku sani.
Ko wani abu ko ya yi kuɗi, shi kenan yan uwa ba su bai ganuwa ma ruwan shi da yan uwa.
Sheikh Ahmad Gumi shine dai ɗa na fari ga marigayi Sheikh Abubakar Gumi. An haife shi ne a jihar Kano. Ya fito ne daga zuriyar malamai na Musulunci, inda mahaifinsa ya kasance babban alkali, wato a Turanci Grand Kadi, na farko a tsohuwar yankin Arewa. Mahaifinsa ya taka muhimmiyar rawa wajen farfaɗo da Musulunci a arewacin Najeriya, musamman a zamanin su Sir Ahmadu Bello. Ta ɓangaren karatu, Sheikh Ahmad Gumi ya karanci sosai, don ya yi karatun likita ya kuma yi makarantar soja kafin ya zama malam. Amma dai da farko Ahmad Gumi ya yi karatunsa ne a sakandare na Sardauna Memorial College. Bayan ya gama karatu, ya samu kuma damar ci gaba da karatunsa a jami'ar Ahmadu Bello University a fannin Medicine and Surgery. Inda da fari ya so ya canza ya koma zuwa architecture. Dalilin sa ko shine da cewa a cikin yaran da babansa ya haifa duka architect ne kawai ba su da shi, amma daga baya ya gano da cewa akwai ɓangare da dama game da medicine, sai za a ci gaba da karatun medicine. Bayan ya kammala karatun medicine a ABU Zaria, aka shigar da shi cibiyar horas da sojojin Najeriya, wato Nigerian Defense Academy da ke a Kaduna, inda daga baya ya yi murabus daga rundunar sojojin Najeriya da muƙamin captain. Sannan ya tafi Saudi Arabia don ya kara yin karatun addini. Ya yi kuma karatunsa ne a jami'ar Umm Al-Qura da ke a Saudi Arabia, inda ya karanci fiqihu da kuma tafsiri. Daga cikin abokan karatunsa akwai Abdulrahman As-Sudais da Sa'ud Al-Shuraim. Haka kuma yana gabatar da tafsirin Ramadan duk shekara a babban masallacin Sultan Bello da ke unguwar Sarki a jihar Kaduna. Ya yi aiki a Nigerian Medical Corps, wato NAMC, a matsayin jami'in lafiya, sannan ya yi ritaya da muƙamin captain, kamar da muka gaya muku a baya. Ba wani cikakken bincike ko kuma rahoto game da iyalinsa, amma dai mun gano da cewa yana da yaro guda wanda shi babban ɗan sanda ne. Tabbas ba gardama Sheikh Ahmed Gumi ya yi aure, amma yawancin matansa ne ba mu sani ba. Sunayensu, aikinsu, kuma yaran da suka haifan masa. In kun sani, ku gaya mana cikin akwatin comments. Sakamakon matsalolin tsaro da suka addabi Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Sheikh Ahmed Gumi ya ɗauki nauyin shiga tsakanin tattaunawa da masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga domin su aje makamai a samu zaman lafiya a cikin ƙasar. Yakan shiga dazuka da kuma gandun daji domin ziyartar sanannun 'yan bindiga, yana kiransu da su miƙa wa wuya ga nufin Allah, daina sace-sace da kashe-kashe domin karɓar kuɗin fansa. Yana jaddada musu cewa Allah na gafartawa masu tuba. Wannan yunkurin nasa ya fara ne a watan Fabrairu, lokacin da Ahmed Gumi ya halarci aikin sulhu a jihar Zamfara. Tun daga kuma da wannan lokacin kai wa'azi da ziyara zuwa jihohin Katsina, Kaduna da kuma Niger. Yana roƙon 'yan bindiga da su daina kai hare-hare ga jama'a. Lokacin da ya ji labarin an saci ɗaliban jami'ar Greenfield da ke jihar Kaduna, ya jagoranci tattaunawa kuma da cikin nasara aka saki ɗalibai 27 da aka sace. Ma kafin a sake su, masu garkuwa sun kashe ɗalibai biyar a cikinsu. Dan suka saki ɗaya bayan an yi biyan kuɗin fansa. Suka kuma yi barazanar kashe sauran ɗaliban idan ba a biya kuɗin fansa ba kafin ranar Laraba. Amma daga ƙarshe aka sako su. A ranar Juma'a 25 ga watan Yuni na 2021, Hukumar Tsaron Farin Kaya, wato DSS, ta gayyaci Sheikh Ahmad Gumi domin su yi masa wasu tambayoyi bisa la'akari da yadda yake hulɗa da 'yan bindiga da kuma zargin da ake masa da cewa yana cuɗanya da su kuma ana biyan shi kuɗin fansa da ake karɓa. Bayan ya amsa tambayoyin nan, suka sako shi da ko da yake ba taɓa kama shi ba ko kuma an riƙe shi bisa ga wannan zargin.